Kamar yadda aka saba dai, za so ka faɗa mana sunanka, cikakken sunanka da matsayinka a wannan ƙungiya.
To, salamu alaikum, sunana Ashiru Sharif daga Gamayyar Ƙungiyoyin Arewacin Najeriya, wato Coalition of Northern Groups, kuma darakta a cikin ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya, wato Northern Elders Forum. Yes.
Wannan ɗan tsakani dai duk maganganun da ake yi bai wuce na rashin tsaro da ake samu a waɗansu yankuna a jihohin Arewa Najeriya ba. To, mun samu labarin cewa ƙungiyarku ta ba da jawabi ga 'yan jaridu akan wannan abu. A menene ainihin muhimmin abubuwan da kai magana a kai?
To, da farko mun yi magana ne dangane da maganar da shugaban ƙasa yau ya yi akan cewar ana murnar ranar dimokuraɗiyya, inda ya fito ya jawabai. Muna kallon wannan abin da abu ne abin Allah wadai, kuma abu ne wanda duk mutumin Arewa zai ji zafin wannan abin da shugaban ƙasa ya zo yi. Mutane sun kaddara cewar yau zai ɗauki wannan rana a rana ce ta makoki saboda irin abin da ya faru daga kwana 10 zuwa yau a arewacin Najeriya. Irin rawukan da aka kashe, da mutanen da aka tarwatsa da garuruwansu, da mutanen da aka jikkata suke asibitoci a kwance, da mutanen da aka zo aka ƙona garuruwansu, aka yi gaba da awon gaba da dukiyoyinsu, aka ƙone musu ƙauyuka. Mun kaddara yau zai ɗauke ta cewar rana ce ta yi wa mutanen Arewa jaje na abubuwan da suka faru a wannan tsakani. Amma sai aka zo aka kama wata magana wai demokuraɗiyya. To, da farko ma misali, ita me amfanin murnar demokuraɗiyya? Ba ana sa ran demokuraɗiyya mulki ne da zai kawo mutane kwanciyar hankali, tsaro da ingancin tattalin arziki ba, da kwanciyar hankali da zaman lafiya ba? To, duk waɗannan abubuwan guda uku mun rasa su a wannan gwamnatin ta demokuraɗiyya. Kuma daga 2000 zuwa 15, in ka kula, ba mu taɓa samun lalacewa da taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya ba irin waɗannan shekarun guda 5. Da can mun yi fama da maganar Boko Haram, amma yanzu ga Boko Haram, ga masu wato fashin da ƙwacen shanu da dabbobin mutane, ga masu wato 'yan bindiga daɗi wanda ba a ma san me suke nema ba, me suke so, su je su samu ƙauyuka su halaka mutanen garin, su tafiyar su, a yi ta kiran jami'an tsaro ba zo sun kawo mutane ɗauki ba. Sannan ga waɗannan masu satar mutane su ɗauki mutane, an ɗauki malamai, an ɗauki 'yan boko, an ɗauki ɗan siyasa, an ɗauki yaro, an ɗauki babba, an ɗauki mace, an ɗauki namiji. Babu wani kalan mutum da ba ɗauka ba a ƙasar nan daga shekara 5 zuwa yanzu. To ina ranar wannan demokuraɗiyyar a wajen mutanen arewacin Najeriya? Sannan ƙarƙashin wannan gwamnatin da mutane suke kallon sun kawo ta don samu hutu, suna kallon wajen taimaka musu, ba a taɓa gwamnatin da ta zo ta ƙargama wa mutanen ƙasar nan haraji irin harajin da wannan gwamnatin ta zo ta ƙargama mutanen ƙasar nan ba. Ba a taɓa samun gwamnati da ta ciwo wa ƙasar nan bashi irin wannan gwamnatin ba, da bashi shika na tashin hankali wanda ba ma wanda yake tunanin ya za a biya wannan basussuka, wanda a halin yanzu ma ba ta gama ciwo basussukan nan ba. Kaso mai yawa na duk abin da gwamnatin ƙasa take tarawa ana zuwa ana sabisin bashin da suka ciwo ne. Sannan wannan gwamnati na ƙasar nan, ba gwamnatin da ta zo ta darajar kuɗinmu ya karye irin wannan gwamnatin. Yau ana canjin wato dala Amurka a Najeriya wajen naira 450 ake canjin dala a Najeriya. Duk da wayannan musibu da suka sa mana, kuma su zo su kasa ba wa mutane tsaro da za su tsare dukiyoyinsu da rayukansu, wanda shine wato aiki na farko na shugaban ƙasa a Najeriya bisa kundin tsarin mulkin ƙasar nan. To, duk ba a samu wannan ba. Menene abin da za a zo yau a ce an yi mana wai taron wai murna wai ko wai dawar demokradiyya? So da haka mu wannan abin da ya mana abu ne na Allah wadai, abu ne wanda bai kamace mu ba. Akwai lokacin da suka zo taro na PDP, ba na man da aka je Kano suna taro, Buhari da jam'iyyarsa ta APC suka zinga la'antar jam'iyyar PDP da shugaban ƙasa na lokacin cewar an kashe mutane a nan Nyanya, amma sun je Kano suna yin taro na siyasa. To su yanzu shi da wannan mukamin da wannan matsayin da ya zo ɗauka yana magana zancen ranar demokuraɗiyya, me ranar su, me bambancin su?
Kuma duk abin da aka zaki faɗa magana demokradiyyar nan abu ne na ƙarya. Ana magana zancen kuɗaɗe da aka raba wai na rashin lafiya na corona, ina kuɗaɗen da aka raba mutane? Su waye da aka raba mutane? Saboda rashin fa gaskiya fa cewa aka wai ba za a faɗi sunayen mutanen da aka raba 5,000-5,000 ba ko 10,000 10,000, wai saboda tsaro. Akan 5,000 ɗin za a ce ana magana tsaro? Lokacin da suka dinga trader money za a yi zaɓe, suna son su ci su yaudari mutane da wannan 10,000 da suka bayarwa, me yasa suka dinga sa sunayen ba zai tsoro saboda ba su a lokacin a tsaro ba suka dinga sa sunayen mutane? Sai yanzu a ce saboda tsaro ba za a sa sunayen mutane ba, saboda an san ƙarya ce. Kuma a zo a ce wai ɗalibai da suke wai makaranta, yara da ake ba su dama can harkar cuku-cuku ce ita, ci da yaran ma na makaranta cuku-cuku ce. Aka zo aka ce yara suna makaranta, to duk headmaster da za ka ɗauko a Najeriya ka ce ya kai ka gidajen malaman makarantarsa ma ba zai iya kai ka gidajen malaman makarantarsa gaba ɗaya ba, balle ɗalibansa. Sannan yanzu an zo gida, ɗalibi mu yaro guda ɗaya na makaranta a gidan, ya'ya guda biyar ne a gidan suke makaranta, a ce an ɗau abinci an ba yaro guda ɗaya. Wani hankali zai ɗauki wannan magana? So da haka wannan abin da Buhari ya yi ya nuna cewa bai damu da abin da yake samun mutan arewa, bai kishin mutan arewa, bayi da nufi, bayi da tunanin kawo ƙarshen wani abu da yake samun mutanen arewa. Domin daga yadda abubuwan suke tafiya, ya za ka ce gwamnatin tarayyar Najeriya tana da tunanin kawo sauƙin wannan ko tana damuwa kan abu? Duk shawarar da aka ba su ne su ɗauka.
Ana za mu zo kan wannan. A lokuta da dama ana samun rahotannin cewa an kai mashi shugaban ƙasa shawarwari, wasu daga ƙungiyoyi, wasu daga dattawan ƙasa, wasu kuma daga ma har da 'yan majalisa.
Na'am.
A to baka jin kila mai yiwuwa shawarwarin ba su kai gare shi ba ne, amma akwai shirin da yake yi?
A'a, majalisar ƙasa kowa ya ga abin da suka rubuta, suka je suka gani, suka ce da shi suna so ya canja shugabannin tsaron nan na ƙasa, saboda mai yiwa zaman su yadda suka ƙure lokutansu har aka kai ga sun shiga sun cinye lokacin ƙannansu, sun cinye lokacin ƙannan ƙannansu, yanzu sun shiga lokacin ƙannan ƙannan ƙannansu, suna riƙe da wannan mukamai, wanda wannan kaɗai zai iya sa sojojin su zama ba sa yin biyayyar da ya kamata ga shugabannin tsaron. Amma ya ce ba zai cire su ba, don yana so ya kashe bakin majalisa, sai ya ce zai ba su biliyan 37 su gyara majalisa, tun da dama su ma ɗin za a ce ta da mu je mu abin duniya ko suke nema. Tun da aka tura musu wannan kuɗin, ake sa tura musu wannan kuɗin, shi kenan zancen ya mutu. So da haka duk yadda kake son gwamnatin nan ko kake son kare ta, sai ka ɗauki cikin ukun nan, sai ka ɗau ɗaya. Ko dai shugaban ƙasar da gwamnatin tarayyar da jami'an tsaron ba su da tunani, ba sa sha'awar kawo ƙarshen wannan abun, ko abin bai dame su ba, ko ba ruwansu, tunda mutumin arewa ake kashewa ba mutumin kudu maso gabas ba. Domin da mutumin South West ake kashewa, da tun ya tashi ya mata wajen da kansa. Tunda mace ɗaya aka kashe a South West, sai da ya tashi mataimakin shugaban ƙasa ya tafi can, ya je gana da manyansu, ya gana da sarakunansu, sannan aka je aka gayyato sarakunansu ma suka zo suka zauna da shi, aka ba su haƙuri, aka yi duk wani abu da za a ba su cin hanci, aka ma ce an ɗauko ranar demokuraɗiyya ta komo, ranar da ake zancen June 12, aka ce mai an ba su duk dan ana son a rarrashe su. Amma arewa tun da ake kashewa, meye wani motsi da ka gani daga wani tarayya da aka ce ya nuna maka cewa sun damu da abun? Ɗaya kenan. Na biyunsu, ko kwa shugaban ƙasar nan da su hafsoshin tsaron nan ba su da wato gogewar da za su iya kawo ƙarshen wannan fitina da ake ta kashe mutane a arewa. Domin da suna da shi da sun yi, tunda an ba su shawarwari sun kiyarda, sun ce su suna da nasu tsarin. To sun tsarin ran da shugaban hafsan sojin Najeriya ije ya zauna da shugaban ƙasa, ice sun kashe 'yan Boko Haram guda 1,000 da wani abu a Maiduguri, zaman sa na wata 2. A ranar aka ce, a ranar following day aka je gari aka kashe mutum 80 da wani abu, aka farmaki sansanin soja da yake Auno, aka kashe soja guda shida, aka ce soja guda 45 sun bata, ba san inda suka shiga ba, aka kashe kuma civilian, aka kashe farar hula. To ina amfanin wannan jewa an je an zauna ne wata 2 a gurin? Wanda duk zai je ya farmaki sansanin soja, wannan ne za a ce wai an kasara shi, an kai shi ƙasa yadda ba zai iya wani farmaki ba. Sannan daga ranar zuwa yanzu farmaki nawa Boko Haram ta kai? Ba a magana wani abin da ke faruwa a Sokoto, Katsina da wani ɓangare Zamfara da Kogi ɗin nan da abin da ke faruwa a Taraba. Na ukun su shine in ma dai sojojin Najeriya ba sa yadda, ba su yadda da shugabancin shugabanninsu na yanzu ba, so da haka ba sa aiwatar da umarnin da aka ba su su aiwatar na kare al'umma.
Tun da gaga kamar mutanen Katsina sun fito sun faɗi cewar tun daga ƙauyen da suka fito yaran nan akan babura suke kiran jami'an tsaro suna gaya musu, sai da suka je wajen ƙauye guda huɗu suna kashe mutane, har suka zo ƙauyen da mai ba da information ɗin yake, suka zo suka yi abin da suka tafiya su, babu wani jami'in tsaro da ya zo. Kuna nan ɗan majalisa a jihar Katsina ya fito ya ce su sojojin Nijar sun fi musu amfani a Jibiya akan sojojin Najeriya. Da jiha suka ce in suka kira sojoji jami'an tsaro na Nijar suna riga sai sun zo sun kori 'yan ta'addar, jami'an sojojin Najeriya ba su ma zo ba, gaba ɗaya jami'an tsaron Najeriya ba su ba. So da haka dole a binciki me yake faruwa cikin sojojin. In kuma kuɗin da ake cewa a ba wa jami'an tsaron ƙasar ne ba a ba su, a sanar da mutane, su 'yan majalisa su bincika. Tunda maganar kasafin kuɗi daban, ba a taɓa gwamnatin da ba ta yi implementing budget ɗin da ta yi ba irin gwamnatin wannan gwamnatin shugaba Buhari daga 2015 zuwa yanzu. Duk budget na shekarar su ba sa implementing, ba sa iya implementing to 30% implementation na abin da suka yi. Domin ba ku manta ba, a 2019 nan shugaban 'yan sandan Najeriya ya je majalisa kare maganar kare kasafin kuɗinsu. Ya ce abin da aka yi musu budget, ya faɗi kamar naira biliyan 220, amma ya ce har shekara ta ƙare biliyan 20 kuɗin suka samu. Ya za a ce ɗan sanda yanzu Najeriya, duk girman aikin ɗan sanda da wahalar cikinsu, a ce biliyan 20 aka ba su a shekara, amma 'yan majalisa ga kuɗaɗen da ake tura 'yan majalisa, kuɗi na tashin hankali, ka rasa me ake da kuɗin su. Su suno ne 'yan majalisar Najeriya? Da 'yan majalisar Najeriya da ɗan sandan Najeriya, wane ne ya fi aiki, wane ne ya fi amfani a gurin mutane? Ɗan sanda koko wannan 'yan majalisa guda su guda 400 da wani abu, waye fi amfani a wajen mutane? Amma kuɗin da aka sake kashe 'yan majalisa ba a kashe wa jami'an tsaron ba da 'yan sanda. Ya za a ce 'yan sanda ana sa ran za su iya ayyukan da ake buƙata su yi a duk faɗin ƙasar nan? So da haka dole a cikin guda uku nan sai an samu ɗaya: ko dai ba sa son su yi, ko ba za su iya ba ne, ko ba a ba wa jami'an tsaron abin da ya kamata a ba su, ko su jami'an tsaron suna da wani abu akan shugabanninsu da suke jagoranci su suke wani abin da suka ƙi yin abin.